Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na karatun littafin Ƙuncin Rayuwa kashi na ɗaya, wanda Jamila Muhammad Adam, Mrs. Lawan Injiniya Dr. Sharaɗa ta wallafa. Ni kuma zan karanto muku, da fatan za ku ji daɗi. A sauraro lafiya. Cikin nutsuwa da tattako da kamala, dattijan arziki mai kwarjini da sanin ya kamata, mai tausayawa bayan Allah, ya sako daga saman benen da ke zagaye da makeken falonsa, wanda ya sha kujeru manya-manya da sauran kayan kyale-kyale na gyaran falo. Kallo ɗaya za ka yi wa falon kasan ya haɗu matuƙar haɗuwa, ko a Turai sai haka. Cikin nutsuwa ya ƙaraso wajen makamakan kujerun da ke kafe a falon, ya zauna ɗaya daga cikin kujerun. Nutsatsiyar yarinya mai ladabi da biyayya ta yi sallama cikin falon cikin nutsuwa da ladabi, ta gaishe da mahaifinta, ya amsa cikin jin daɗi. "Kun tashi lafiya?" "Lafiya lau, Abba." Ya tambaye ta Umma, ta ce tana nan fitowa. "Abba, shiryawa take, na ma barta a ɗaki. Abba, kar dai tafiyar ce ta tashi?" Ya gyaɗa kai cikin fara'a. "Tafiya zan yi, Jana." Jana ta ɓata rai kamar za ta yi kuka. "Tafiya? Jana, lafiya? Naga kin ɓata rai." Cikin shagwaɓa take magana. "Abba, kai mun alƙawari in ka tashi tafiya za ka tafi da ni in ga gari, kuma gashi har za ka tafi ban ji ka ce mini komai ba. Shine kika ɓata rai haka?" "Haba Jana ta, ban san ki da saurin fushi ba. Ai ni ne miki alƙawari kuma insha Allahu zan cika miki. Ki yi haƙuri sai na dawo daga wannan tafiyar, sai in shirya mana tafiya ta musamman, har umman ku za mu tafi, sai mun je ƙasa bakwai mun huta sannan za mu dawo. Yanzu ma ba ni kaɗai zan tafi ba, da ni da abokina za mu tafi, da sai in tafi da ke. Kar ki damu, ki yi haƙuri." Kin haƙura? Jana ta ce. "Eh, to ban ga kin yi fara'a ba." Ta murmushi. "Na haƙura mana Abba, ai na yarda da uzurinka. Abba: "To shi kenan Jana, Allah ya sa miki albarka." "Amin Abba. Abba, a kowane lokaci ina jin daɗin in kai min wannan addu'ar. Abba, na san wannan kyakkyawar addu'ar taka ce take bin mu. Ai Jana, ana son in Allah ya baka zuri'a ta gari ka ringa bin su da addu'a, sai Allah ya ƙara shirya maka su a duk inda suke." "Haka ne Abba, mu ma malamin makarantar islamiyyar mu yana mana wannan wa'azin da mu rinƙa kyautata wa iyayenmu, mu ne musu biyayya, suna sa mana albarka. Albarkar nan ita za ta ringa bin mu har ƙarshen rayuwar mu." "Haka ne Jana, Allah ya ƙara shirya mana ku." "Amin Abba. Abba, wai yaushe ya Ahmad zai dawo? Abba, ni na ƙagu ya dawo, bana jin daɗin gidan nan ni kaɗai. Ba abokin hira. Wani lokacin Umma ba ta zama mai hira, sai ta shigewar ta ɗaki, ko na bi ta sai ta ce min ita barci take ji. Bana jin daɗin gidan haka Abba." "Kwantar da hankalinki Jana, ya kusa dawowa, so nake a kammala komai da ya je gabatarwa sai ya taho. Kin ga ba ni da wani wanda zan sa akan harkar kasuwanci wanda ya wuce Ahmad, tunda shi ne kaɗai ɗana namiji, sai yayarki Sumayya, sai ke. Shi yasa na tura shi don ya lura da abin da ke faruwa a kamfanin, ya ga me ke gudana, akwai gyaran da za a yi. In aka gama komai ya daidaita sai ya taho." "To Abba, ka ce ba ka son tura ɗanka ƙasar waje shi kaɗai, me yasa ka tura ya Ahmad shi kaɗai ba tare da kowa ba?" Abba ya yi murmushi tambayar da Jana ta yi mai. "Jana kenan, baki da rabo da tambaya kamar 'yar jarida. Ko jarida zaki karanta?" "A'a Abba, ba haka ba ne, ai don in ji ra'ayinka na yi haka." "Jana, tabbas abin da kika ce haka ne, ba ni da ra'ayin barin ɗana ya fita waje shi kaɗai. Amma ɗan nawa da nake nufin ba wai namiji ba, mace nake nufi. Dan shi namiji shi aka sani da shiga duniya ba mace ba. Namiji ba inda ba zai iya shiga ba a faɗin duniyar nan, hankalin iyayen shi kwance ba tare da wani fargaba ba. Neman kuɗi zai iya barin ka daga wani gurin ka koma wani gurin, ko wata ƙasar baki ɗaya da ba taku ba. Wannan duk zai iya faruwa a wajen namiji. Ita ko mace dama 'yar gida ce, ita aka sani da tsaro. Ba yadda za a yi uba na gari ya tura 'yar shi ƙasar waje ita ɗaya ba tare da muharraminta ba. San wannan ba tsari ba ne, domin yin hakan zai iya jefa rayuwarta a cikin tashin hankali wanda kai kanka sai ka yi da na sanin tura ta ƙasar da ba taku ba. Shi yasa a kowane lokaci nake mamakin su Alhaji Hamisu da suka tura yaran su karatu waje, mata ba maza ba. Yin hakan da na da hatsari sosai, ko yaranka bai lalace ba zai koyo ɗabi'ar da ba tashi ba. To kin ji dalilin da yasa na ƙin barin ƴa mace zuwa ƙasar waje. Ba ni da ra'ayin haka har abada Jana." Jana ta ce, Gaskiya kai daidai Abba, ko ni na goyi bayan sosai, ina yi wa Allah godiya da ya ba mu uba na gari kamar kai Abba. Ina alfahari da kai daga yanzu har ƙarshen rayuwata. Amin Jana. Jana ta ce, Abba, wannan satin fa za mu fara jarrabawa. Abba, ka ringa taya mu addu'a, Allah ya ba mu sa'a. Jana, ummanki ta gaya mini ne muku addu'a sosai. Zan ƙara dagewa da yi muku addu'ar neman sa'a insha Allahu. To Abba, Allah ya sa. Jana, abin da nake so da ke, ki dage ki ba da himma. In kika ci jarabawa wannan ne miki alƙawarin zan miki kyauta mai tsoka sosai a ciki har da kyautar mota. Jana ta tashi da tsalle tana murna, insha Allahu Abba, zan dage da karatu, insha Allahu sai na ci jarabawa wannan, ko da ba za ka yi min kyautar komai ba, don ka ji daɗi na ba da himma. Abba ya ce, haka nake so Jana. Sai kuma magana ta biyu, Jana, gashi zaki gama karatu kuma kin san ba ci gaba da karatun zaki ba. Ni a ra'ayina aure zaki, ke kuma har yanzu baki fidda miji ba, kin tsaya ruwan ido. Ga yaron nan ƙanin Mahat yana son ki, yaro mai hankali, amma kin ƙi bashi amanna, sai yawo da hankali kike mai. Ina rasa dalilin da duk lokacin da aka yi miki maganar sai ki ɓata rai. Ko me yasa kika sani Jana? Ta ce, Abba, ba haka ba ne, ni bana son shi ne shi yasa. Ka yi haƙuri Abba, bana son ka ringa sa wannan a ranka. Insha Allahu a sannu Allah zai kawo min mijin da zan aura. Kai dai ka ci gaba da yin min addu'a, Allah ya ban miji na gari. To amin Jana. Hajiya Hajara ce ta shigo cikin shiga ta alfarma, sanye da koriyar shadda, ta sha wani tsukakken ɗinki mai kyan gaske. Daga ganin ɗinkin nan ka san ba ƙaramin kuɗi aka kashe mai ba, don ya haɗu sosai. Ƙamshi ne kawai ke tashi daga jikinta. Ta samu gu ta zauna kusa da mai gidanta. Bayan ta gama gaishe shi, ta shiga bashi haƙuri na rashin fitowa da wuri da bai ba damuwa, ai na san ni ake wa shiri, ba lallai ba ne yin haka. Jana ta ce, sannu da fitowa Umma. Yawwa Jana, kina nan kin cika abbanki da surutu? A'a Umma, hira kawai muke. To yau to yayi kyau. Bayan sun gama tattaunawa, Alhaji Musa Sa'id ya wa iyalansa sallama har wajen motar da za ta kai shi filin jirgin sama na Malam Aminu Kano suka raka shi. Sun daɗe suna sallama sannan suka yi ban kwana. Direba ya ja motar suka tafi. Alhaji Musa wannan kenan. Alhaji Sa'idu Musa Sokoto ne ɗan kasuwanci ne ya kawo shi garin Kano. Allah ya sa ya zo da ƙafar dama, ya gina kasuwancin shi cikin gaskiya da riƙon amana. Allah ya sa ma albarka, ya ringa yaɗuwa da zama wani ne a Kano a cikin masu kuɗin da ake ji da su. Alhaji Musa Sa'id yana da yara uku wanda suka haifi da Hajiya Hajara ita kaɗai ce matarsa. Ɗansu na fari Ahmad, sai mai bi mai Sumayya, sai ƙaramar su Murjanatu, ake kiranta da Jana. Hajiya Hajara auren zumunci aka yi musu ita da Alhaji Musa, abokan wasa suke, ɗan mace da ɗan namiji suke. Hajiya Hajara a gidansu Alhaji Musa ta taso, mahaifiyar shi ce ta aurar da ita, kasancewar mahaifiyarta ta mutu tun lokacin da ta zo haihuwarta. Su uku ita ma iyayensu suka haifa, su ita da Nafisa sai ita Hajara. Shi ma Alhaji Musa su biyu ne, shi da ƙanin shi Rabi'u mahaifansu suka haifa. Alhaji Musa yana nuna wa iyayen shi gata da so da ƙauna sosai, ƴan uwan shi ma suna jin daɗin sa. Najamu shine ƙani a wajen Alhaji Musa wanda suke uba ɗaya. Mahaifiyar shi ta fita daga gidan mahaifinsu, sai mahaifiyar Alhaji Musa kawai a gidan. Alhaji Musa yana kulawa da Najamu, in ba wanda ya sani ba sai ka zata uwa ɗaya ce ta haife su. Ba wani maganar bambanci a tsakaninsu. A can Sokoto ya buɗe wa Najamu kasuwanci. Ya so ya dawo Kano wajensa, amma ya nuna ya fi son Sokoto da zaman Kano. Haka rayuwa haka ya rabu da shi. Jana ta shirya cikin shirin ta tsaf na tafiya makaranta. Kicin ta nufa ta ɗauko abin karinta. Bayan ta gama karyawa, ɗakin ummanta ta nufa kai tsaye, ta yi mata sallama, "Umma, zan tafi makaranta." Umma ta ce, "Jana, har kin shirya?" "Na shirya Umma." "Abincin fa kin ci?" Na ci. "Ba za ki tafi da wani ba?" "Umma, sauri nake, Malam Sani yana jira na, kai in yi latti." "To Jana, Allah ya ba da sa'a, sai kin dawo." Hajiya Hajara ta bi 'yarta da kallo cikin jin daɗi. Jana ta fita suka ci karo da Malam Sani yana miyar shigowa ya mata magana. Jana ta ce, "Ayya Malam Sani, na ɓata ma lokaci ko? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi yau na yi latti, ban tashi dawo wa Saboda na sha maganin mura. Malam Sani ya ce, "Ba komai Jana, Allah ya sauwaƙe." Ta shiga mota ya nufi makarantar 'yan matan Kano Capital, suna tafi suna hira har suka isa makarantar. Yana sauke ta, ta yi mai sallama, sai lokacin tashin su yayi zai dawo ya ɗauke ta. Gudu gudu, sauri sauri ta ƙarasa aji, amma duk da haka sai da ta makara har an fara raba takardar jarabawa. Sai wata ƙawarta wadda suke tare ce ta ansar mata, Zara'u Nuhu. Tana zama ko gaisa darussa ba ji ba gani. Yau jarabawar yau akwai wahala, gashi jarabawar ɗaya suka yi amma sun ɗanɗana kwakwa. Sai wajen ƙarfe 2 suka fito daga aji. Zara'u Nuhu da Jana suna zaune a gindin bishiya, baki duk ya bushe, kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna tattare da yunwa. Zara'u ta ɓata ta baza wata uwar harara, nan ma ko rufe baki ba ta ba. Jana ta ce, "Kai Zara'u, duk gajiyar ce kai kika yi hamma ko rufe baki baki yi ba? Haba Jana, gajiya ko koyon wani rabu da ni, wallahi baki ji irin yunwar da nake ji ba. Ni ko ma gama da na san yin saboda yunwa." Jana ta yi dariya, "Kai Zara'u, baki da haƙuri akan yunwa, ni ma yunwar nake ji amma na haƙura." Zara'u ta taɓe baki, "Don Allah ne ki rabu da ni." Suna zaune sai ga Malam Sani ya zo ɗaukar Jana, nan suka yi sallama da Zara'u. Ita ba a zo ɗaukar ta ba. Tunda Jana ta shiga mota bata ce da Malam Sani komai ba. Malam Sani ya ce, "Lafiya Jana na ganki haka, ko murance?" Jana ta ce, "Malam, ba komai wallahi, wai mun sha wahala a makarantar, jarabawar yau ta ba mu wahala sosai." Malam Sani ya ce, "Ai ba wani abu Jana, bayan wuya sai daɗi, ke dai Allah ya sa ku ci jarabawar." "Amin Malam Sani, kai min addu'a mai kyau." Da haka suka ƙarasa gida suna ta hira. Malam Sani shi ma mutumin Sokoto ne, karatun allo ne ya kawo shi Kano. Allah ya haɗa shi da Alhaji Musa yake mai kai yara makaranta da sauran 'yan zirga-zirga. Malam Sani mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata, ya roƙon da riƙon amana da gaskiya da barkwanci ga faɗar gaskiya. In ya ga kai abu da ba daidai ba, zai gaya ma gaskiya nan da nan don kai saurin gyarawa. Shi yasa a kowane lokaci yake ƙara samun ɗaukaka a gidan Alhaji Musa. Alhaji Musa ya ɗau alƙawarin da ya auren da zan ja zai canza wa Malam Sani aiki, saboda ya fi jin daɗin Malam Sani da yake kula mai da ƴar shi a bisa gaskiya. In ya bashi wani aikin yanzu bai san wanda zai samu ba wanda zai rinƙa kai ƴar shi makaranta. Baya yana kulawa da ita kamar Malam Sani ba kamar Malam Sani ba, don mutumin yanzu ba abin yadda ba ne. Shi yasa ya bari sai ya aurar da ita zai canza masa aiki, tunda zaman da ta yi a baya ba lallai ba ne ta ƙara maimaita irin shi ba. Jana na shiga gida ba inda ta nufa sai kicin, ko jaka bata ajiye ba, ta nufi kicin don ta sami abincin da za ta ci. Nan da nan ta shiga haɗa indomi da ƙwai ta soya, bata ɗau dogon lokaci ba. Ta gama ta nufi ɗakinta, sai da ta ci ta ƙoshi hankalinta ya dawo jikinta, sannan ta samu gabatar da sallah. Ta yi wanka ta nufi ɗakin ummanta. Bayan ta gama shirinta, a kwance ta samu ummanta tana jan carbi ta idar da sallah. Sai da ta kai ƙarshe sannan ta ce, "Jana, kin dawo?" "Na dawo Umma, tun ɗazu na dawo, na tsaya na ci abinci na yi sallah, shi yasa ban shigo da wuri ba. A wahala na dawo, mun yi jarabawa mai wuya sosai, shi yasa duk muka gaji, kuma gashi jarabawar ɗaya muka yi, ba wai ta me muka yi ba, wai mai yawa muka yi ba." Umma ta ce, "Kai Jana, shine kike shugube kamar mai rashin lafiya?" "Allah Umma, dan ma baki ganni ba lokacin da muka shigo ba, da sai kin fi tausaya mun." Jana kenan, duk wata wahala ta kusa wucewa tunda duk a ƙarshe ne wannan. Ku dai Allah ya baku sa'a jarabawar. Aminu Umma. Nan ta zauna suna ta hira da har bayan la'asar. Jana zaune da ummanta suna hira irin ta tsakanin ɗa da mahaifi. Jana ta ce, "Umma, yau ina son zuwa gidan Anti Sumayya, na daɗe ban je ba, ina son in je mu gana." "To Jana, Allah ya nuna mana anjima. In zaki tafi ki tuna min akwai saƙonta da abbanku ya bata a kai mata. Na manta sai jiya da na yi muku waya da shi yake tuna min an kai mata, na ce zan tura ki ki kai mata. To kin ga na ƙara mantawa." "Umma, ai ke kina da yawan mantuwa, ko dan kin fara tsufa ne?" Jana, "Ni na fara tsufa?
Eh mana Umma, gashi nan kin kusa aje jika da ya Ahmad mace ne ta kin tara jikoki.